To, na a nan kamar yadda muka ji, mun kawo ra'ayin al-Imam Nawawi da sauran malamai wanda suka tabbatar game da abin da ya shafi wato jagoranci na limanci da makamantansu. A ashe muna ta karatu, afwan, ashe sawun babu gaba ɗaya, sai yanzu aka samu sawun. Afwan. To, jawabin da muka a gurguje za mu sake maimaita shi, amma a taƙaice. Duba da mun buɗe karatu da bismillah da salati wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan rana 24 ga watan 11 2023, mun tashi a wannan karatu a wannan masallaci na zawiyar Maulan Musa Kado Musa cikin wannan littafi na Raf'ul Malam Amman Rafa'a wa Kabadakti da Misaidil Anam, karatunmu na 31 darasi insha Allah cikin wannan littafi. Muna tattaunawa game da jawabi wanda yake mai muhimmancin gaske, shine mas'alan nan na qabdu a matsayinta na sunna daga cikin sunnonin manzon Allah. Kamar yadda muka faɗa, abinda wannan littafi ke karantar da mu na karantar da mu koyi da annabi tare da taslimi gabaki ɗaya a cikin dukkanin ayyukanmu. Ko da a ce kana da wani magabaci sai ya zamto bai samu ya dace da wannan sunna daga cikin sunnan manzon Allah ba, to wajibin ka kai kuma kai ƙoƙarin koyi da wannan sunnan, duba da faɗin Allah: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah yana cewa, ya Rasulullahi, ka gaya musu wallahi ba su da imani, wallahi ba zan karɓa imaninsu ba har sai sun mai da kai a matsayin hakimi mai yanke hukunci. Duk abin da musulmi suka yi saɓani, su koma zuwa ga annabi Muhammadu. Idan sun koma zuwa ga manzon Allah, abin da Allah ya faɗa annabi ya yanke hukunci, wa yusallimu taslima, su sallama wa manzon Allah ga baki ɗaya, su miƙa wuya. Wannan yasa da yawa malaman da suka yi maganganu akan kabdu ɗin, musamman shi marubucin littafin, a ka'ida mahaifinsa shi sadul yake a sallah, kuma bai da wani malami fiye da mahaifinsa. Shi bai da wani malami fiye da mahaifinsa, amma mahaifinsa idan yana sallah miƙe hannu yake yi. Wata rana wasu suka tattauna da shi akan mas'alar kabdu da sadlu, suka tambaye shi, me yasa kake kabdu? Yace ni ina yi ne saboda na samu hadisai daga annabi Muhammad. Kamar yadda yanzu za mu zo da markan hadisai wajen da yake istidlali da maganganun malamai. Ya samu hadisi wanda ruwayoyi sama da ruwayoyi 300 wanda suke tabbatar da cewa dai dai ma'aiki ya yi kabda a cikin sallah. Ya ce to idan haka ne ko ni zan tsaya akan abin da na gani manzan Allah ya yi. Sai suka masa tambaya, to ai babanka wanda shine malaminka baya yin kabdu a cikin sallah. Ya ce abi kayyadahu alwara'u wa ana adlakani ilmu. Ya ce mahaifina wato gudun duniya da tsantseni ya sa ya tsaya akan abin da ya samu na takalidi, ni kuma ilimi ya sa ya mun sakin zarce da daki, wannan tsantsenin na zaɓi kawai na yi aiki da sunan tun da ni na samu daman da shi bai samu wajen jagoranci ba. Wannan ya sa ya tsaya wajen kafa wannan sunnoni wanda suna nan a cikin wannan littafi. Mun yi wasu su a baya, wanda yake bibiyan mu a shekaru 3 zuwa yanzu, har ga shi dai yanzu muna karatu na 30 da wani abu. Allah ya ba mu ikon gamawa a wannan shekara da muke ciki ko da za mu shiga, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To anan muka yi bambanci jawabi akan menene alkaraha istilahiyya wal karaha al-irshadiyya, duba da al-Imam Malik. Daga cikin zantuttukan da aka rawaito a gare shi, an rawaito cewa Imam Malik radiyallahu anhu ya ce wai mato qabdu a sallah makruhi ne. Wasu daga cikin mazhaba na Imam Shafi suka ce ya za a ce sunna daga annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Malik ya ce wannan sunnan makruhiyya ce? Shine sai malamai suka ce to ai Imam Shafi'i a babin limanci yayi magana wanda ita ma ta yi daidai da magana akan matsalar kabdu. Yayi maganan cewa makruhi ne zaman limanci. Suka ce masa to ya za a iya faɗi wannan kalmar? Sai ya faɗi illar da ya sa ya faɗi wannan. To haka malaman mazhabar malikiya wanda suka ce qabdu makruhi ne sun faɗe shi ne kaman idan ya zamto alal i'timad, mutumin da ya zama ba zai tsaya sallah ba sai ya kama hannu ya jingina dogara da hannunsa, wannan ya zama makruhi.
Ko mutumin da ya zamto bayan dogara da hannunsa idan ya tsaya yana jin takawa da khushu'i da khudu, wannan shi ma ya saba da asalin abin da yake shine ingantaccen abin da ya kamata mu duba. Allah ya taimake mu. To anan a mazhabin malamai sun yi maganganu game da wato fifiko na abin da ya shafi limanci da abin da ya shafi wato ladanci, wanda hakika malamai sun tafi akan cewa wato limanci ya fi falala a matsayin ladanci. Wasu suka tafi akan cewa ladanci ya fi falala a matsayin limanci, kamar yadda ya kawo bayani cewa min al-furud al-kifaya. Qala ar-Rafi, al-Imam ar-Rafi yana cewa innaha, limanci ɗin nan, afdalu min al-adhani, tafi lada akan ladanci. Wa fi kullin minhuma fadlun, da limanci da ladanci dukkaninsu a ciki akwai lada. Wa zalika munafin lil karahati qat'an. Sai haka bai kamata a ce limanci ko ladanci makruhi ba ne saboda wani abin da yake turu'i a zuciyan wanda yake yi a matsayin kallonsa yana hawa kan minista. Wa inna ma muradu Shafi annahu la yuhibbu ad-dukhul fiha. Imam Shafi abin da yake nufi baya son shiga limanci ko ladanci, wala yakhtaruhu lil ma'na alladhi dhakarahu, fa hiya karahatu irshadiyya. Kuma bai yadda mutum ya shiga ladanci ko limanci da wannan ma'anin da ya faɗa din ba, wannan karaha ce irshadiyya. Sai ke cewa la shar'iyya, ba karaha bace usuliyya na shari'a. Falau fa'alaha lam yusaf fi'luhu bi qubhin, bal huwa atin bi ibadatin fiha. Wannan da a ce mutum zai limanci ko zai ladanci, to wannan ba za a ce abin da ya makaruhi ba ne, bal ma abin da ya zo da shi abu ne mai kyau wanda akwai falala ijma'an a cikin ijma'in malamai. Amma imma fadlun yazidu ala fadlil adhani kama huwa ra'yur Rafi, imma mutum ya zama limanci yana da lada fiye da ladanci, ko kuma a matsayin al-Imam Nawawi da wasu malaman su sun tafi akan cewa ladanci ya fi lada akan limanci. Wannan shine bayani wanda yake yankakken jawabi. Allah ya taimake mu. Amma al-Imam al-Qarafi suna daga cikin malaman Malikiya wanda yake cewa Imam Malik radiyallahu anhu ya tafi akan makruhancin yin kabdu a cikin sallah. Amma shi kuma yake cewa waqtara Allah yaf'ala zalika lil ma'na alladhi dhakarahu, ya hana ne kada a yi kabdu a sallah da ma'anar i'timadi, mutum ya zamto zai na rawa a sallah in bai kama hannu ba, ya zamto ya yi itimadi ne. Shi kuma itimadi a sallah yana iya ɓata sallar mutum, ya zamto kayi ne da niyan wato me ake cewa kasala, ko mutum ya yi da niyan nuna khushu'i, domin shi alama ne na tsoron Allah a cikin tsayuwar sallah. Wannan yin kabdu alama ne na mutum na jin tsoron Allah. To ana son duk wa'innan abubuwan ya zama ba su mutum ya nufa ba, ka nufi koyi kawai da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala al-Abi, al-Imam al-Abi shi ma yana faɗi yana cewa a cikin littafinsa Ikmal al-Ikmal, ba da takhrij hadisi Muslim, bayan ya fitar hadisin al-Imam Muslim, shine hadisin Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu, wanda shi ma ya tsarwa daga Imamu al-Qadi Iyad daga Ikmal, shi ma ga nasin abin da ya faɗa, yana ce sahhatul atharu bi fi'lihi, hadisai sun tabbata da suke nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi qabdu a cikin sallah. Wal haddu alaiha, kwadaitarwa akan yin qabdu ɗin nan shi ma ya tabbata daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko wal haddu alaihi. Wa an Ali, ruwaya ma ya sake tabbata daga Imam Ali alaihi salam, fi qaulihi ta'ala, ƙarƙashin faɗin Allah, fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Kai sallah ga Ubangijinka, wanhar, sai ce ka saka hannu a ƙirji a lokacin da za ka yi sallah. Mun san wanhar, mun faɗi bayanin sabanin fassaransa. To sai ke cewa annahu wada al-yumna ala al-yusra wa al-yumna ala al-yusra fi salati. Abinda ake nufi da wanhar shine ka ɗau hannun dama ka sanya akan hagu a lokacin da kake yin sallah, ma'ana yin qablu kenan, inda nahari, a daidai kirjinka. Wattafaqu ala annahu laysa biwajibin. Amma dukkanin malamai wanda suka tafi akan yin qablu a sallah sun yi ittifaki cewa yin qablu fa ba wajibi ba ne, sunna ne daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun makhtalafu, sannan sai suka yi saɓani. Faqala Malikun, al-Imamu Malik ya faɗa Wal jumhur, da taron malamai gabaki ɗaya, huwa sunna, cewa yin qabdu sunna ne, li'annahu sifatul khashi, domin sifa ne na mai nuna tsoron Allah a cikin sallansa. Wa qala Malikun aidan, al-Imam Malik ya faɗa, wal Layth, da Imam Layth, wa jama'atin, da wasu manyan malamai, bil karaha, cewa makruhi ne kuma aidan. Wa ullilat bi khawfi an ya'taqida wujubu. Sannan wa'innan malaman sun tabbatar da cewa abin da yasa suka ce makruhi shine idan mutum ya sa ya zama jahili ne, bai san addini ba, idan kuma aka bar shi ci gaba da yi, zai ɗauki abin a matsayin wajibi. To wannan shi yasa za su ce wannan abin makruhi ne ga haƙƙinsa, ba makruhi ne ga haƙiƙanin shi wannan sunna ɗin ba. Wa qila liyalla yuzhira min khushu'ihi khilaf al-batin. Tsoro kar tun da an ce sifa ne na alkhashi, mutum kada zama ya tsaya yayi haka Allahu akbar, yana nuna shi mai tsoron Allah ne, yana kankar da kai, amma cikin zuciyarsa fal take da rashin imani da rashin tsoron Allah. Litoli amrin nafli, saboda tsawon aikin yin nafila. Wa khuyyira bainahu wa bainal irsal. Amma idan a sallar nafila ne, suka ce an ba wa mutum zaɓi, in ya ga dama yayi qabdu, in ya ga dama yayi sadalu, saboda kamewa da gajiya. Al-Imam al-Auza'i da wasu jama'a na malaman fiqh akan wannan suka tafi, irin su al-Iraqiyun, wanda su ma dukkanin su suna cikin manyan malamai a mazhaban al-Imam Malik. Wa qala Sanusi, al-Imam Sanusi yana cewa cikin Bughyatul Maqasid, ba'da naqli kalam Ibn al-Arabi al-mutaqaddim, bayan ya ɗauko maganar babban malamin nan Ibn al-Arabi wanda muka karanta a baya, wanda shi ma an ka cikin Ikmal al-Ikmal, ma nasuhu, ga nassin magana, ko ma nasuhu, ga abin da ya faɗa shi da kansa. Wa arada bi qawlihi mahasina, amma ya nufi magana ne mai kyau, wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Ma akhrajahu al-Bukhari, ya kawo ruwaya wanda al-Imam al-Bukhari ya tabbatar a cikin littafinsa, a cikin tarikh nasa, wanda Ibn Abi Shayba ma ya rawaito a cikin musannaf nasa, Ibn Jarir ya rawaito, Ibn Abi Hatim ya rawaito, al-Imam ad-Daruqutni ya rawaito a cikin al-Ifrad, Abu Sheikh ya rawaito, al-Hakim ya rawaito, Ibn Murdawi ya rawaito, al-Baihaqi ya rawaito, duka sun rawaito a cikin sunan daga Ali ibn Abi Talib, Allah kara masa yadda, a ƙarƙashin faɗin Allah fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar, annahu qala, shi ma Imam Ali ya ce wad'u yadihi al-yumna ala wasfi sa'irihi. Abinda ake nufin mutum ya tsaya sallah ya haka Allahu akbar, ya sa hannun dama akan tsakiyan damtsansa, shine mutum yayi haka. Har yau shi mutum yayi haka, an rawaici mutum yayi haka, an rawaici mutum yayi haka. Amma mafi inganci shine wannan, wanda shine mafi girman hai'a, kamar hadisin Abdullahi ibn Mas'ud wanda shi ma za mu karanta. Manzo Allah ya gan shi yana sallah hannunsa a miƙe, annabi ya ɗauki hannun, a wani ruwayan ya sa hagu akan dama, annabi ya ɗaga hagun ya saka dama akan ta. Kaga wannan yana umarni ne daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am, ma akhrajahu Abu Shaykh, shi ma Abu Shaykh ya rawaci wannan ruwaya, wal Baihaqi, da Baihaqi, fi sunan, daga sunan nasa, daga Anas ibn Malik, daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shi ma misalin wannan hadisin na Imam Ali. Wa ma akhrajahu Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya rawaito da Ibn Shahain a cikin sunan nasu, da Ibn Murdawayhi, da Baihaqi, daga Ibn Abbas, shi ma Abdullahi ibn Abbas ya rawaci irin ruwayan Imam Ali cewa fasalli rabbika wanhar, fassaran wanhar shine saka hannu akan ƙirji da niyyar yin qabda a sallah. Wannan duka muna samu tare da takhriji na marwaita hadisin, amma ba ta bidun dhikr al-arqam. Wa qala, yana nufin Ibn Abbas ya ce annabi yana nufin wad'ul yumna ala al-yusra, shine ka saka hannun damanka akan hagu, inda nahari, a ƙirjinka, fi salata, sallah. Qultu, to a nan da littafi zai magana. Shehu ya ce na jero muku littattafai da maganganun malamai da hadisai da kuma fahimtar magabata salaf na hakika. Idan an ce salaf, su ne ana nufin wa'inda suka zo bayan tabi'ai, bayan tabi'ut tabi'ina. Al-Imam Malik ibn Anas yana cikin tabi'ut tabi'ina. To amma ana magana akan salaf wanda su kuma sun gaji almajiran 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 Imam Malik, irin su al-Imam al-Bukhari, duk suna cikin salaf ne, domin al-Imam Bukhari yana cikin almajirin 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 Imam Malik ne, domin tsakaninsa da Imam Malik kusan malamai uku ne tsakaninsa da al-Imam Malik, duk da yana da as-silsilatu zahabiyya wanda ita ma ta haura kan al-Imam Malik, amma tsakaninsa akwai kusan ɗabaka akalla uku kafin ma isa kan Imam Malik ibn Anas. To amma dukka sun kawo maganganu da malaman mazahib, musamman mazhabar Malikiya da ita ne kadai take da saɓani akan qabdu, domin mazhabar Hanafiya sadr da qabdu suke yi, mazhabar Hanbaliya qabdu suke, Shafi'iya qabdu suke. A Malikiya ne aka samu magana yayi baki biyu. Al-Imam Malik ya tabbatar a cikin Muwatta sad qabdu ake yi, amma kuma irin su Ibn al-Qasim da wasu daga cikin almajiransa sun rawaita cewa ya ce ayi sadlu, ma'ana bai ce ayi sadlu ba, amma sun rawaita cewa sun ga yana yin sadlu. Wannan yana cikin abin da ya kawo iskali a Malikiya, aka samu wannan sabanin, sai zamto akwai magana ƙwaya biyu. Amma shi in ka shiga Muwatta Malik, babi musamman ya ware wa qabdu, ya ɗauko babin wad'il yumna ala yusra, babin da mutum zai yi sallah ya saka hannun dama akan hagu, kuma ya karanto hadisin Annabi Muhammad. Ya kamata a ce tun a wannan lokacin alqadiyya hasima, to amma sai zamto ana jawabi. To shi ma sai ce shi yau ya ce bari ni ma ne bayani. Fatabayyana min hadha, a wannan abin da muka rikito muku, mun kawo ruwayan al-Imam Ali, mun kawo ruwayan Abdullahi ibn Abbas, mun kawo ruwayan Anas ibn Malik daga littattafai mabambanta, duka sun kawo ruwaya zuwa ga Annabi akan fasalli rabbika wanhar. To ko da a ce ruwaya ne mawqufi, to wannan dai magana tana da asali a cikin musulunci. Fatabayyana hadha da'fu tad'ifi Ibn Kathir, da'fu tad'ifi Ibn Kathir, cewa da Ibn Kathir al-Hafiz yayi a ƙarƙashin wannan ayan. Ibn Kathir al-Hafiz a cikin tafsirinsa da ya zo tafsirin Ibn Kathir ya kawo wannan ruwayan, amma sai ya raunata ba tare da ya ishara da sauran dangogin ruwayoyi ba. Ya ce to wannan abin da ya yi na athar na al-Imam Ali alaihi salam, ya ce bata inganta ba, na fasalli rabbika har summa qala ba'da kalamin taqaddama ma yubni an naqlihi ma nassuhu, wanda abin da da mu faɗa ya wadata kan abin da shi ya faɗa. To abin da al-Imam al-Misnawi ya faɗa ya ishe mu masa raddi akan wannan maganar, mu warware maganganunsa akan wannan hadisi. Shine ba da hikayati tilkal aqwali, bayan ya kawo wannan magana, ma nasu ga maganan da ya ce, ko ma nasahu ga abin da shi ya faɗa. Wa idza takarrara al-khilafu fi asl al-qabd, idan da za a samu saɓani akan yin qabdu gabaki ɗayanta, kama tara, kamar yadda za mu gani malamai, Ashabu ya faɗi nashi daban, al-Imam al-Qarafi ya faɗi nashi daban, al-Auza'i ya faɗi nashi daban, Imam an-Nawawi ya faɗi nashi daban, Malik ya faɗi nashi, kowa ya kawo nashi. To me ya kamata mu a wannan wajen? Yace walaysa ahadun minan nas hujjatun ala sahibihi, babu wani a cikin mutane wanda ya zamto maganarsa hujja ne akan ka in bata samu asali daga cikin maganar Annabi Muhammad ba. Duk wanda zai faɗi magana, maganar ta zamto bata da asali daga cikin maganar manzon Allah, bata zama ka hujja ba. To idan haka ne, wajabar ruju ila alkitabi was sunna. Wannan maganganun da khilaf da ake samu duka mu bar shi, mu koma zuwa ga Alqur'ani da hadisi, menene abin da ya inganta. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. Idan har kun yi saɓani a cikin wani abu, ku mai da wannan abun zuwa ga Alqur'ani, ku mai da shi zuwa ga hadisan manzon Allah. Domin an ce ila Allah, zuwa ga Allah, ba wanda zai ga Allah yanzu, war rasuli, ba wanda zai ga manzon Allah. Abin da ake nufi zuwa ga mai Allah ya ce, mai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce. War raddu ila Allah huwa raddu ila kitabi. Shi abin da ake nufi ka koma wajen Allah shine ka koma ga Alqur'ani. Haka war raddu ila rasuli, ka koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walan najid ayatan tarfa'u al-ishkal. Mun shiga Alqur'ani, fasalli rabbika har aya ce wacce take mushkila ita kanta, bata waddaha iskaliyar bayanin ba. To sai aka meye muke nema yanzu? Sai dai mu koma ga hadisi game da wannan jawabi. Wa wajadna sunnata rasulillah, gashi mun samu kuma hadisin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kad hakkamat bi matlubiyyati al-qabd. Sai gashi a sunnan Annabi ya zamto hukunci ne na manzon Allah, ana son mutum yayi kabdu fi salata, cikin sallah, bi shahadati ma fil Muwatta, domin hadisi ya inganta ma a cikin Muwatta na al-Imam Malik, wa sahihain, ya tabbata a Bukhari da Muslim, wa ghairihi ma, da wasu min al-ahadith, na hadisai as-salimati min al-tani, wanda ba dama ka soke su, ko ka soke su, sukan naka ne za su mayar maka da sukanka. Fal wajibu, mafi ingancin magana, al-intihau ilaiha, matsaya akan maganganun hadisan, mu bar maganganun malaman, tunda maganan yayi yawa, wannan ya ce, wannan ya ce, ba za mu samu hujja ba. Mu koma menene Annabin sallallahu alaihi wasallam ya ce, mu riƙe menene Annabin yayi aikata a wannan wajen, sai mu samu hutu a wannan magana.
Wal wuquf indaha wal qawl bi muqtadaha, kuma sannan mu tsaya akan hadisin, mu faɗi abin da hukuncin hadisin ya faɗa. Walidha qala ba'duhum alladhi alayhi al-jumhur huwa al-qabd. Wannan ne yasa ma manyan malamai da yawa suka ce abin da musulmi jumhuri suka tafi shine yin qabda a cikin sallah. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce qabdu shine mazhabu Shafi'i, mazhaban Imam Shafi'i, wa Abi Hanifa, shine mazhaban Imam Abu Hanifa. Abu Hanifa kuma na gaba ma da Imam Malik a shekaru. Wa Ahmad, shine mazhaban al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Wal Auza'i, shine mazhaban al-Imam al-Auza'i. Wa Ibn al-Mubarak, shine mazhaban su Ibn al-Mubarak, wanda su ma malaman al-Imam Malik ne. Wa Sufyan ath-Thawri, irin su Imam Sufyan ath-Thawri shi ma mazhaban su ne. Wa Ishaq ibn Rahawayh, da su Ishaq ibn Rahawayh. Anan malamai suna cewa Ishaq ibn Rahuya, wasu suna ce Ishaq ibn Rahawayh, duka ana faɗa Ishaq ibn Rahuya ko Ishaq ibn Rahawayh, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai. Wa Abi Ishaq al-Marwazi, duka wannan suna kan mazhaban su matafiya sunnan manzon Allah shine yin kabdu. Wa Ibn al-Munzir, daga Ibn al-Munzir shi ma haka ya tafi. Wa an Malikin ruwayata, amma al-Imam Malik ne kawai aka samu ruwaya guda biyu. Al-ula masalar jumhur, na farko masalar jumhur shine abin da dukkan malaman musulunci suka tafi. Wa thaniyatu al-irsal, amma na biyu sun tafi akan cewa a saki hannu a cikin sallah. Wala yadau ihdahuma ala al-ukhra, kar mutum ya saka ɗaya akan hagu. Wa hiya riwayatu jumhuri ashabihi, mafiya yawan almajiran Imam Malik sun rawaito wannan saboda shaharar Ibn al-Qasim cewa Imam Malik yana yin Salul ne. Wa hiya al-ashhar indahum, ita ta fi shahara a malikanci. Wa huwa madhhab al-Laysi, shine madhhaban Imam al-Laysu Ibn Sa'd. Wa hujjatul jumhur, kuma hujjan manya-manyan malaman su ne kamar yadda ya gabata. Wa ma taqaddama al-imam fi Muwatta, amma abin da ya tabbata a cikin Muwatta al-mutarjami lahu, wanda yake tabbatar da mazhaban Imam Malik, bi qawlihi, dan Imam Malik ya faɗa, babu wadi al-yumna ala al-yusra fi salati, babu ma guda yi sukutum na yin qabda a cikin sallah. Wa ghairihi, da wani abu min al-ahadisi, na hadisai, alwaridati fi dhalika, wanda ya kawo kusan hadisai ingantattu guda huɗu a cikin Muwatta Malik da ke tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qabda yake yi, sahabbai qabda suke a cikin sallarsu. Wa ghairihi min al-ahadith alwaridati fi dhalika, fa minha, daga ciki akwai hadisin Wa'il ibn Hujr wanda yake mai tsayi, al-mutaqaddim fi mas'alati ar-raf'i, wa hadisi Sa'd ibn Sa'd, da hadisin Sa'd ibn Sa'd wanda shi ma ya ce kana an-nasu yu'maruna an yada'a ar-rajulu al-yada al-yumna ala dhira'ihi al-yusra. Ya kasance a zamanin manzon Allah ana umurtan mutane a ce ka ɗauki hannun dama ka sa a hannun hagu idan da ka yi sallah zuwa ga zira'in mutum, zira'insa na hagu. Kala Abu Hazim, Abu Hazim wanda yake na cikin masu ruwa ya ce la a'lamuhu, abin da nake kyautata zato ban sani ba, illa an min ma zalika ila rasulillah, abin da ake nufi mai umarnin Annabi Muhammad ne da kansa, idan ya kana sallah zai ce ka daga hannunka na hagu ka saka na dama a kansa. Wa fi riwayatin illa numiya zalika, abin da ake nufi hala ana nuna cewa annabin ne ke umarni da wannan. Walam yaqul yanmi, bai ce mai ruwayan ya nuna Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ruwaya al-Imam al-Bukhari ya rawaice shi, sannan al-Imam Malik ya ka cikin Muwatta nasa ya ce kana sallallahu alaihi wasallama ya ummuna fa ya'khudha shimalahu bi yaminihi, manzo Allah yana mana limanci ya ɗauki hannun hagunsa ya saka hannun dama kai. Wannan an rawaita daga manzo Allah wanda Imam Tirmidhi ya rawaita hadisi. To hadisai suna nan marka marka wanda muna kyautata insha Allah la'alla nan za mu tsaya, duk da mun so dai a ce karatunmu ya tafi gudu-gudu. To amma malamai suna ce wai bai halatta jinkirta magana a mahallin da ake bukatansa ba. Matsalan sadar da kabdu, kamar yadda kullum muke faɗa musulmi, matsaloli a sallah kawai al-Imam al-Qurtubi ya ce akwai matsala 1000 a sallah kawai, kusan matsala 10,000 ne sallah. Duk da sallah ba kawai ba ne, abin da duk musulmi ya kare rayuwarsa a cikin sa babu kamar sallah. Za ka yi sallah da safe, rana, yamma da daddare, za ka yi salloli guda biyar. A cikin salloli guda biyar ɗin nan kana da raka'a hurhudu ƙwarawa, azahar huɗu, la'asar huɗu, isha'i huɗu, ka samu raka'a nawa? 12. Sannan kana da biyu kwakwara, 14.
Sannan kana da uku kwakwara, ya zamto ka samu nawa? 17. Wayannan rako'in da kullum mutum yana yin su a matsayin wajibabbu daga cikin wajibabbun sallah, wanda ya cika da sunnonin la'asar, azhar da ka raka'a ɗaya, a yi raka'a biyu, kafin la'asar za ka yi raka'a biyu, sannan bayan magariba za ka yi raka'a ko'i, bayan isha'i ma za ka yi. In ka haɗa sai ga ya baka raka'o'i 50 ciki. To ashe ba mamaki dan an ce musulmi a iya sallah akwai matsaloli 10,000. Abin da ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ko 1,000 ya sani, matsala 1,000. Yanzu Malam Umar, ya kamata a ce za a ma tambayoyi ka ba da matsala 1,000 a sallah. Wasu daga cikin yan uwa ɗazu muna karatu da safe, karatun al'azkar, wani bawan Allah ya yi min tambaya game da sallah. Na ji daɗin tambayar. Ya ce, malam, mutum ne ya ƙi sallah, da ya yi sallan nan kuma ya samu limami na sallah ne, sai ya samu raka'a ɗaya, ya tashi zai ci gaba da sallan, sai wani ya zo, shi kuma fresh, sabo kenan, ko a student ne aka ce maka fresh student, ma'ana sabo ko? To ne zo sabo, yana so ya ji sallah, zai jona da shi ko kuma shi ma zai faru nasa ne? Kaga wannan tambaya ne mai sauƙi. Amma a yanzu idan ka duba sai ka gani kawai a masallaci ana yin sallah ne kawai kamar ra'aytun nasa. Mutum kawai yana shigowa masallaci da ya ganka ya ruku ko sai zo ya manna ma kafa, bai san wani sallah kake ba, kawai sai fara sallansa. Wani kai sallah baka san wani irin limami ba ne, jahili ne ko malami ne, ya ma iya fatiha baka sani ba. Allah dai zai karɓa ko ma ya ne da haƙuri. Dole ne mu san menene abubuwan da suka zama mana wajibi a sallah. Dole ne mu san wa'annan abubuwan, ba a banza ba ne. Wasu suna ganin kamar a'a, kawai wannan abin shine asalin addini, shine asalin addini. Duk wani aqidan da zaka yi da a wancan in ba sallah, aqidar ka ta banza ce. Duk wata kowace irin aqida, dole ka san menene hukuncin sallah, ka san menene abin da ke ciki. In da ka dinga yau da mutum zai yi ƙoƙari ya rubuta kurakuran mutane a cikin sallah, akhta'ul musallin, wallahi za ka yi rubuta kuskure 10,000 baka kare ba. In da tana da hukunci 10,000, yanzu an samu kuskure 10,000 ƙarin wa'incan hukuncin 10,000, sai da matsalolin da ake faruwa da shi. Mun je mu sabis lokacin, a lokacin da muke NYSC, akwai wanda ya kwana 19, 19, wala yana shafa kafansa, wai shi na menene suna ba na taimama, wai ai shi matafiyi, kwana 19. Kuma in za a yi ƙwallo zai cire socks din ya wanke kafan shi, in zai fita kiɗan rawa ma zai iya cirewa ya wanke kafan shi dan zai sa takalmi mai kyau. Amma yana jin kyamar a lokacin da zai alura ya cire kafan ya cika kawai abin da manzon Allah ya faɗa. Kuma ba yana da aƙidan mazhabar Shi'a ba ne, balle a ce a'a wai mazhabar Shi'a wasu sun ce su shafa ake, su ba ai shafan kafa suke ba shafan takalmi ba. Kawai tsaban yanzu kowa na neman menene mai sauƙi a addini. Wannan yana so ya jefa mu cikin haɗari. Sallah wanda shine mafi girman ibada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da da a fara yi wa mutum hisabi da shi shine sallah. Awwalu ma yuhasabu bil abdu fi qabrihi as-salah. Farkon abin da za a yi wa mutum hisabi a cikin kabarinsa shine sallah, in dai aiki ne. Idan sallah ta yi kyau to mutum ya tsira, za a nuna masa gidan aljanna. Amma idan ba ta yi kyau ba, tun daga nan zai san waye waye ake faɗi da wala kilu da Hausa. Tun daga nan za ka san waye ake nufi da nakira. Wala kilu ne ko shine kaɗai mai dukan ko? To munkari da nakira su dama tambayan suka iya, amma wala kilu da Hausa suke faɗa ɗin an za ka san waye wala kilu. Tun daga nan kabari mutum zai san. Amma idan sallah ta yi kyau, duk aikin ka ba wanda za a tambaya, ba wanda za a tambaya. Amma mun mai da shi sasakai, mun shagala da wasu ƙananan abubuwa wanda suna nan abubuwa ne wayanda suke a gaba ɗaya ma ba dole ba ne, ba ma dole ba ne, ba dole ba ne. Saka yana da kyau mu yi tunani, mu mai da hankalinmu wajen karatu, musamman wannan waje. Na san an kasa kaso 100 a nan, to 99.9 da tara da ɗigo ɗayan da ya rage duka ɗaliban ilimi. Kaga ma'ana dai babu wani rago a nan na jahili. To mu mai da hankali.
Tun daga ƙananan littafin nan wanda suke na karatun zaure, ka san menene hukunce-hukuncen, ba kawai kai ta jan baki zurururu ana ta kace zuku fitina tukun. Duk littafin ka gani zaka ce ai na yi wannan littafin, kai wannan littafin me ka gane, mas'ala nawa ka sani? Dole sai mun duba wannan. Saka idan mutum ya zo samu wani yana sallah, ba za ka zo ka jona mai kafa kai ka fara sallah ba. A shi tun da ya samu limami a wajensa, shi wato gini yake yi, gini yake akan ɗaure. Kai ko ba za ka zo ka ce za ka shati fili akan gini ba. Kai sabon sallah za ka shiga, domin shi ma'amumi ne, ma'amumi kuma bai zama liman. Limami daban, mamu daban. Sai idan ya zamto shi ma bai samu liman ba ya fara sallansa, to sai ka manna mai sallah. Sannan ya zamo irin sallan ku ɗaya, domin manzo Allah ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya limami dan ai koyi da shi ne. To ya zaka yi koyi da wanda shi ma koyi yake? Ya zaka yi koyi da wanda shi ma koyi yake? Masail ne wanda suke kananu mabsutat a cikin abin da ya shafi sallah, amma yanzu an girmama su. Abubuwan da suka shafi sallah an mai da su su ne kananu yanzu, ba amma da mun su ba. Yanzu wanda ne kwana 19, kwana 19 yana yin shafa kafansa, wai shi bare shafa kafansa, kuma a kansu yake. Wanda a tsari ma na musulunci in kana sa malamai in suka tambaye ka ma wa ma ya halatta yin taimama ma wanda ya je sabis, shin zuwa sabis ma tafiya ne da musulunci ya da shi? Shin ma musulunci ya da malaman abubuwan da ake yi irin su kamfaya ne ko menene ko night ne ko menene, wanda aka ana taro na abubuwa da ya gasu na bautan wuta ma duka ana yi. Kafin sallan asubahi za a tashi, za a yi kaza, sutura ma da ake sawa na haramci. Abubuwan dai suna nan wanda suke ba abubuwa ne wanda mutum zai zo ce kaza da kaza. Amma kuma yanzu yin abubuwan an mai da hankali kansu. Saka wannan tambayar dai ga amsar ta, amma lallai mu mai da hankali akan abin da ya shafi sallah. Yana daga cikin abin da ya sa wannan littafin farkonsa ya yi shimfiɗa mai muhimmancin gaske, wanda suka bi karatuttukan baya, duk da ya yi nisan tafiya, amma za su samu wayannan karatuttuka. Kuma daga ƙarshe muna kira ga mutane cewa wannan matsala ba ta kai da matsalar raba kan musulmi ba, kamar yadda mun ga akwai wanda kwanan nan sun riƙe wuta a social media, sai zagin juna suke yi. Wannan ya zagi wannan, wannan ya tsine ma wannan, wannan ya la'anci wannan, wannan ya ƙago iyayen wayannan akan matsala wacce take kawai sunna ce mustahabba. Kuma malamai sun yi sabanin nan, a sabanin su ba wanda ya ce mun dan bid'a a cikin su. To idan dama ka saba kafirta mutane ba haƙƙi, to za ka je kafirta ubanka ma baka sani. To wannan duk shine matsalolin da ake samu. Saka mutum yayi ƙoƙari ya kiyaye jifan musulmai da munanan lakabi. Wannan lakabin zaka jiyo kanka da shi. Kuma duk lokacin da ka taya mugu ya zalunci wasu, to insha Allah sai ya zo ya zalunce ka. Wannan shine abin da muke gani karara. Shi yasa har kaga mutum yana kirari, ni ne mara uba amma na gagari masu iyaye. Sai da me ya ga ranar rashin uban ne. To kai mai uba ya kai ka aikin shegu? Shi in shegi ya yana yin aikin shegantaka, dama daurinsa ne, ka bar shi ya fi ka iyawa. Amma idan aka bana magana na addini, to ku nuna hanyar addini, ga tsarin addini. Amma lokacin da aka shiga daurin shegu, to ku naɗa buzunku, ya gama abin da ya iya, in yayi sai ku kuma ku ce Fatiha da bismillah da kula uzun falaki da nasi domin neman tsari. Allah ya taimake mu, Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi, ya kara mana san manzo Allah. Har yanzu dai muna ba da haƙuri, musamman ma ƴan uwa da suke zuwa kan lokaci. Muna ɗan gauta kaɗan duba da tafiye-tafiye na maulidai ya ƙi bar mu mai da karatun mu standard kamar yadda muka saba. Amma dai insha Allah za mu yi ƙoƙari karatun ya tabbata muna yin shi Alhamis da Juma'an nan in Allah ya yarda. Allah kuma ya karfafe mu, ya ba mu nasara kan abin da muke kai. Masu neman doyin mu, Allah ya biya mu kowa bukatun sa na alkhairi. Mu kuma Allah ka sa mu cika da imani, ka ba mu daman aiki da abin da mu muke faɗa, ka sa ikhlasi a cikin zuciyarmu da niyyarmu. Albarkan Annabi, albarkan Qur'ani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma kafin mu tashi, ban sani ba ko akwai mai tambaya, da kwanaki mun ce ana rubutawa.
In har rubuta tambaya a bawa shi, insha Allah za mu kuma ƙoƙari mu saka lambansa ya zamo ana in dai akwai tambayan sai a baya gashi sai ka na tattarawa in Allah ya yarda. Jazakumullahu khair, masha Allah.